Mata uku Hamisu Breaker ya yaudara a Kannywood, in ji wani bawan Allah. To gaskiya dai Hamisu Breaker a wannan lokacin ya ga ta kansa, domin kuwa a ko'ina a kafafen sadarwa babu zancen da ake yi kamar zancensa da Rakiya Musa. To da farko dai a harkar Kannywood za a iya cewa Rakiya Musa ta haifi Hamisu Breaker, domin kuwa lokacin da ta fara harkar fim Hamisu Breaker bai san inda kansa yake ba, ma'ana a lokacin yana ƙaramin yaro kuma wataƙila ma bai san zai zama mawaƙi ba. Amma kuma bayan Hamisu Breaker ya zama mawaƙi ya samu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Rakiya Musa, domin kuwa a lokacin dukkansu sun kasance suna ƙarƙashin mai bada umarni Sunusi Oscar Fofotu, ma'ana dukkansu yaransa ne. To yanzu dai a taƙaice bayan wani tattaunawar da aka yi da Rakiya Musa a cikin shirin Hadiza Gabon, wanda ta bada labarin soyayyarta mai taɓa zuciya har ta fashe da kuka, mutane da yawa sun zargi Hamisu Breaker akan wannan yaudara. Amma an samu wasu kalilan da suke ganin ba Hamisu Breaker bane, Garzali Miko ne. Wasu ma suna ganin akan Adam A Zango ne take wannan magana, saboda shi ma ta yi fina-finai da shi a baya. To Hamisu Breaker dai ganin cewa zargin ya fi ƙarfi a kansa, shi yasa ya fito ya magana inda ya wanke kansa. Hamisu Breaker ya yi wallafa ya faɗa cewa ba shi da wata alaƙar soyayya tsakaninsa da Rakiya Musa. Abin da yake tsakaninsa kawai shine mutunci da girmama juna. Wanda idan kuna bin wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, jiya mun kawo muku labari na wani makocin Hamisu Breaker wanda ya ce gida ɗaya ne kawai tsakaninsu, sannan kuma malaminsa ne a addini, wato Hamisu Breaker yana ɗaukar karatun addini a gurinsa. To wannan bawan Allah ya fito ya fasa kwai, inda ya magana cewa tabbas akwai soyayya mai zafi tsakanin Hamisu Breaker da Rakiya Musa, kuma shi ganau ne ba jiyau ba. Tabbas wannan labarin da muka yi jiya na malamin sa Hamisu Breaker ya wayar da kan mutane sosai, inda suka gane cewa abin da Hamisu Breaker ya fito ya faɗa cewa babu soyayya tsakaninsa da Rakiya Musa ba komai bane face tsantsar zuƙi ta malle, wato ƙarya. To a halin yanzu dai wata sabuwar magana ta kuma bullowa, wanda wani bawan Allah a TikTok ya fito ya ƙara fasa wani sabon kwai cewa ai ba Rakiya Musa kaɗai Hamisu Breaker ya yaudara ba, akwai sauran wasu mata guda biyu waɗanda dukkansu su ma 'yan masana'antar Kannywood ne.
Balle ma ina zuwa in tambaye ku, shi wannan mutumin da ake ta magana akai, shi wannan wanda ake magana akai a fa industry nan fa yawa mata guda haka guda uku wanda suka same shi tun bai da komai, tun ba shi ba komai ba. Na ɗaya akwai ɗaya ma da ya mata alƙawalin zai aure ta, ta dinga tura mishi kuɗi akan yana gini, ta dinga tura mishi kuɗi akan yana gini. Eh, na faɗa a samun gas ya faru ko bai faru ba ne, in bai faru ba ku zo ku ce bai faru ba. Ta dinga tura mai kuɗi akan ana kan gini. Haka dai haka dai ta sa ma zuciyarta haƙuri ta hakura. Ban dai san ko ta hakuran ta daina san shi ba, ban sani ba, ko har yanzu tana nan tana kan kiwon gawar shanu, ban sani ba, Allahu ya alamu. Amma kuma dai ba kan wannan faro ba. A cikin matan industry ya ma guda uku, biyun nan dai tunda ba su fito duniya sun faɗa barin kira sunansu ba. Ɗayan dai da ta zo ne ta yi magana kuma aka ga interview ta nuna kuma ta ba da ta breaking down, kuma mutane sun riga sun san da cewa ga kaza kaza ga inda abin yake, shi yasa zan yi magana akan nata.
To dama dai tun kafin ma wannan ana zargin Hamisu Breaker da yaudarar Momee Gombe, har ma wasu suke ganin shi ne janyo aurenta ya mutu kuma ya shigo da ita masana'antar Kannywood. Saboda za mu iya cewa kusan kowa ya san labarin Momee Gombe, ita ce jarumar da ta shigo Kannywood tun ba ta yi suna ba, wani bawan Allah mai suna Adam Fasaha wanda shi ma ɗan Kannywood ɗin ne ya aure ta. Daga baya kuma auren nasa ya mutu domin bai je ko ina ba. To bayan auren Momee Gombe ya mutu sai ta dawo Kannywood da zafinta, inda ta fara hawa waƙoƙi ba ji ba gani, musamman a lokacin ake yawan ganinta tare da Hamisu Breaker. Wannan ne ma kuma yasa ake zargin shi ne ya kashe mata auren. To kamar da yadda Hamisu Breaker ya fito ya karyata batun soyayyarsa da Rakiya Musa, ita ma Momee Gombe ya yi wani abu makamancin haka akan zargin da ake masa akan ta. Bari shi ma mu tuna muku da abin da Hamisu Breaker ya faɗa a lokacin da aka sako shi a gaba akan Momee Gombe.
Eh, ana zargin na kashe wa Momee Gombe aure, haka na ji labari ne. Amma abin da na sani shine Momee Gombe abokiyar aiki na ce. Kafin kuma mai aiki da Momee Gombe ina tunanin nima na ganta ta yi ayyuka da dama. Amma kin san san rai, sannan kuma duk lokacin da kake da masoya to kana da makiya. Akwai wanda zai ga kawai baya san abin da Allah ya maka shine abin da baya so. To wannan kuma ba zai iya tasiri a kanka ba.
Duba da yanda labarin duk yanda suka kai ga yinsa bai yi tasiri a zukatan mutane ba, domin ba gaskiya ba ne. Ita gaskiya abu ne wanda ko ba a zo an faɗe shi ba za ki ga kawai wannan abun gaskiya ne. Abun da ya kasance ƙarya ne ko an faɗa ba za ka gasgata ba. To gaskiyar magana shine an mun ƙage ne, sannan kuma ni ko kaɗan na sha wahala gwargwadon iko, amma abin ya zo ya zama mun alkhairi daga baya, domin na kai matakin da ban taɓa kaiwa ba ma a baya.
To tun da farko dai zargin da aka fara yi wa Hamisu Breaker shine akan Momee Gombe, sai dai a wata hira Momi Gomben ta faɗa da bakinta cewa ita babu soyayya tsakaninta da Hamisu Breaker. To yanzu dai mutum ɗaya ne a doron wannan duniyar yake da cikakken iko 100% wanda zai tabbatar da cewa tabbas yaudarar da ake zargin Hamisu Breaker ya yi wa Rakiya Musa gaske ne. Wannan mutum ɗayan kuma ba kowa ba ne face ita kanta Rakiya Musan, sai dai ita kuma ta yi tsit da bakinta, bata fito ta bayyana cewa akan Hamisu Breaker take maganar ta ba, duk da cewa tana ganin yadda maganar tata ta yamutsa hazo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.